To alhamdulillah, barkanmu da zuwa wannan class da program da muka shirya shi na kwanaki wanda na watanni guda 6, wanda muka shirya akan cewa za mu karantar da full stack development, wanda a cikin shi za mu koyar da yanda mutum zai yi amfani da kayayyaki masu yawa domin ya samu nasarar yin ko kuma creating ɗin website ta hanyar amfani da HTML, CSS, JavaScript, ya iya amfani da PHP da Python, ya iya kuma amfani da React, Next.js da abubuwan da ya shafi irin su Vite da sauransu. A wannan wata na July zuwa August 14, muna sa ran insha Allahu ga abubuwan da muke sa ran za mu yi covering a cikin kowace rana. A wannan wata na July mun sa mai suna Web Foundation da Git a cikin wannan wata, wanda muke sa ran sati na farko zai fara daga July 14 ne zuwa July 17. A cikin wannan sati abin da kawai za mu koya, that is daga yau kenan, muna da yau ranar Talata, Laraba da Alhamis, kwana 3 kenan za mu yi. Za mu fara, ya kamata a ce mun fara daga jiya ne, amma za mu fara daga yau. Farko akwai orientation, shine wannan maganar da muke yi, sai kuma tool setup, wanda za mu nuna yadda ake installing ɗin VS Code, wanda shine wanda za mu yi amfani da shi throughout a wannan karatun da za mu yi. Sai Git, menene Git, me za mu yi amfani da shi, me amfanin saka wannan Git ɗin nan, sai XAMPP ko kuma Laragon. So a yau abin da muke sa ran za mu yi covering shine basic na HTML bayan mun yi installations ɗin kayan mu. Basic za mu yi abin da ya shafi structure ɗin HTML, menene tags da kuma yadda ake creating form. That is a yau kenan abin da muke sa rai. Gobe insha Allahu za mu yi magana akan CSS, selector, box model da flexbox. Duk a gobe sai mu project, mini project ɗin da za mu haɗa da CSS ɗinmu da HTML, mu creating ɗin profile, personal profile page. Shine project ɗinmu da za mu yi a gobe insha Allahu. Za mu koyi HTML yau da tags da forms, sannan gobe za mu koyi CSS da box model da flex. To a goben kuma insha Allahu sai mu gabatar da abin da ya shafi ɗan mini project ɗinmu na personal wannan. A jibi Talata kenan, Laraba gobe kenan, Laraba muke sa ran insha Allahu za mu fara da abin da ya shafi responsive web design. Mu yi magana akan abin da ake cewa media query, sai mu bayani akan Bootstrap, mu introducing ɗin shi. Then sai mu amfani da GitHub repo mu creating, sannan kuma sai mu pushing ɗin aikinmu na farko. On 17 shi kuma insha Allahu za mu yi debugging ɗin CSS da HTML ne, mu reviewing ɗin project ɗinmu, sai a yi question and answer akan shi. Wannan shine abin da muke sa ran za mu yi insha Allahu daga 15 yau kenan. Sai ya kamata a ce Monday 14 kenan jiya za mu fara, sai ya zama za mu gama zuwa ranar Laraba. To saboda haka yanzu abin zai zama mana kwaɗo, abin zai zama mana kwaɗo saboda ba mu fara jiya ba, yau za mu fara. Ba tare da dogon wani bayani ba, farko zan ba ku wannan folder ɗin, zan ba ku wannan folder ɗin, ga ta nan da suna software kit, software full stack. A cikin wannan folder ɗin ta software full stack da zan ba ku, a cikinta akwai Git da kowa zai installing akan system ɗin shi, sannan akwai VS Code da kowa zai installing akan shi, sai Laragon, sai kuma Android Studio. Akwai PHP da ya kamata in baku, XAMPP kenan. Akwai wannan XAMPP da zan ba da. So da haka waɗannan files ɗin ga su nan, files ne guda biyar da zan baku. Akwai Android Studio shi ma a cikin shi. So along the way waɗansu za mu koyar da yadda ake installation ɗinsu, waɗansu kuma sai mun zo aiki da su. So yanzu za mu yi bayani game da abin da ake ce ma installation. Farko, meye amfanin wannan Git ɗin nan? Wannan Git ɗin nan file ne da mutum zai installing ɗin shi a cikin kwamfuta ɗin shi. Misali, ya ake installation? Za ka yi double clicking ɗin shi ko kai right clicking ka ce install, sai ka ce run. Za ka ce mai install. Ya ga akwai Git a cikin wannan kwamfutar tawa, zai cire zai sa min sabon nan. To me aikin Git da sauri-sauri? Git wata hanya ce da za ka yi amfani da aikin da kake yi domin ya dinga tracking ɗin aikinka. Misali, kamar mutum ne yake rubuta littafi. Wannan littafin da kake rubutawa, sai ka zo misali kamar ka zo ka rubuta gabatarwa, sai ka zo babi na ɗaya, babi na biyu, babi na uku, har zuwa gama littafinka. To Git abin da yake yi, yana taimaka maka ne gurin tracking ɗin aikinka daga local machine ɗinka zuwa inda ka sa ya dinga maka snapshot. In case ko da ka yi kuskure, ko da ka yi kuskure, za ka iya dawowa baya ka dawo da wannan kuskuren da ka yi. Misali, kana cikin rubutu, ka kai misali chapter 5, sai ka ga ashe lokacin da nake rubuta chapter 5 na goge chapter 4. To aikin Git zai baka dama ka dawo baya, is just like kaman undoing ɗin aikin da kake yi a cikin kwamfuta. Wannan shine aikin da Git yake yi. So saboda haka yanzu gashi mun gama installation ɗin shi. Gashi wannan zai gaya maka logs ne da kuma abubuwan da za ka iya amfani da su. Saboda haka a taƙaice, a gurguje, wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma Git. So bayan mun gama installation ɗin Git, the next abin da za mu zo mu installing shine VS Code. Domin VS Code shine tool ɗin da kuma za mu yi amfani da shi wurin yin development ɗinmu. Duka aikin da za mu yi na web development, responsive ɗin shi da duk abin da za mu yi da karatun CSS ɗin shi da komai, za mu yi amfani da wannan software ɗin ne da ake ce mai VS Code. Shi ma gashi nan za mu yi double clicking ɗin shi, akwai shi akan system ɗina, amma zan nuna muku yadda ake installation ɗin shi. Gashi zan ce accept, sai in ce next. Gashi ya ce add, farko zan ce create a desktop icon, ya zo min nan desktop in sami icon ɗin shi a jikin nan gurin. Kun ga gashi nan a jikin nan gurin, in sami icon ɗin shi. To dalilin taɓa wannan create a desktop icon shine dalilin da yasa aka je gurin. Then sai add open with code, shine misali kaman in ka je ka buɗe folder, zaka iya right clicking ɗin folder ɗin ka ce show all option, ka gani open with code. Zai baka dama, ba dole sai ka je ka buɗe code ɗin ba, Kawai daga jikin inda folder ɗinka take za ka iya cewa to buɗe min nan gurin a code. Zai ga wata folder ce, sai ya buɗe maka ita, ya maka loading ɗin kayan da ke cikinta, ba sai ka yi wahala ba. Sai add question, sai register code as editor, ya maka shi as editor, sai ya sa maka path ɗin shi inda ya kamata, sai ka ce next, sai ka ce install. Zai duba ya gani, na san akwai shi akan system ɗin nan, so da haka zai gani, zai extracting ɗin file ɗin, zai sake installing ɗin shi akan wannan system ɗin. Wannan yana da matuƙar amfani. Sai ka ce launch. In baka son ka buɗe shi yanzu, zaka cire wannan. In kana son ka buɗe shi, zaka bar shi a nan gurin, sai ka ce mai ya launching ɗin shi. Finish. Zai buɗe mana shi wannan VS Code ɗin. Wannan VS Code ɗin tool ne da zai baka dama ka rubuta code ɗin da kake so. Saboda haka ga yanda software ɗin yake, ga yanda shi software ɗin namu yake, yanda ake installing ɗin shi kenan. The next, sai mu installing ɗin XAMPP. Shi me XAMPP ɗin nan? Kafin je Laravel, XAMPP software ne da aka ƙirƙire shi wanda yake taimaka maka gurin yin developing ɗin PHP akan kwamfuta ɗinka. Zai taimake ka wurin creating ɗin PHP file a kwamfuta ɗinka. Wato PHP files ne na internet da suke running akan server. To kana buƙatan Apache server da za ta yi running ɗin wannan file ɗin. Ba kaman normal HTML da CSS ba ne da browser tana iya running ɗin shi. Ina fatan mun gane, da browser tana iya running ɗin shi. A'a, shi PHP file ɗin da muke son za mu koyar da shi yana buƙatar sai an sa shi akan Apache server. Ita kuma Apache server ba a iya samun ta sai a Linux operating system. Mu kuma gashi nan gurin computer ɗinmu, operating system ɗinmu Windows operating system ne. So haka kana buƙatar Apache server kafin kai running ɗin shi programming ɗinka ko script language ɗinka na PHP. Saboda haka a yanzu menene zai taimaka maka gurin kai installing, kai running ɗin PHP? Kana buƙatan Apache server. Wannan Apache server ɗin nan za ka same ta ne mafi sauƙi idan kai downloading ɗin wannan XAMPP ɗin. In kai downloading ɗin XAMPP, a XAMPP zai baka dama ka sami PHP, ka sami MySQL. Shi kuma MySQL shine database ɗin da kake buƙata domin ya iya maka storing ɗin information. So haka idan kika installing ɗin XAMPP a cikin kwamfuta ɗinki ko kai installing ɗin XAMPP a cikin kwamfuta ɗinka, to PHP da MySQL za su yi running akan kwamfuta ɗinka. So da haka in ka tashi za ka double clicking ɗin shi. Already ina da shi akan kwamfuta na kuma yana aiki, shi ba dama in yi overwriting ɗin shi. Gashi, amma bari in canza mai guri, bari in canza mai guri, in ce mai okay, in ce mai next. Ga abubuwan da ya ce zai mai installing. Ya ce zai mai installing ɗin MySQL, FileZilla, Mercury Mail Server, Tomcat, sai Perl, sai PHP my admin, sai Webzilla, sai fake mail send. Sai in ce next. Gashi inda ya ce zai mai installing. Zan yi underscore, in ce mai misali new, new underscore new. Amma ana barin shi da wannan XAMPP ɗin ne, ba sai kun sa underscore ba. Na sa underscore ne saboda ina da shi akan kwamfuta na. Ina fatan mun gane. Zaki bar shi da wannan XAMPP ɗin, sai ka ce next. Gashi yana da languages, akwai English, akwai Dutch. Za mu zaɓi English ɗin kawai. Sai mu ce next, sai mu ce next. Yanzu gashi zai fara unpacking, yana installing ɗin shi.
Saboda gashi yanzu ya riga ya gama. Saboda haka yanzu yana maganan cewa ya ga security ɗin system ɗinka, user control ɗinka, ya ga cewa wani abu yana son ya accessing ɗin server, sai mu ce eh, allowing, mu yi allowing ɗin shi ya accessing ɗin server ɗin mu, tana son ta yi accessing ɗin information. You are late, sir. Saboda haka yanzu gashi mun riga mun gama installing. Zai ce mana, "Do you want to start the control panel now?" Domin shi wannan Apache ɗin, wannan XAMPP ɗin nan zai zo maka da control panel ɗin da zai baka dama ka iya running ɗin server ɗinka da duk abubuwan da ya kamata. Sai ka ce mai, in ka ga dama zaka iya ce mai eh, in ga dama zaka iya ƙyale shi. Saboda haka za mu ce mai a'a, za mu ce mai a'a, sai mu ce finish. Wannan shine a ina muka installing ɗin shi. Mun yi installing ɗin shi a cikin C ne. Za mu ga gashi muna da XAMPP new. In ka buɗe cikin XAMPP ɗin nan, za ga folders da yawa a cikin su. Wannan shine control panel ɗin da ya ce zai tasa. Kun gan shi, XAMPP dash control panel shine abin da zai tasa. In ya tashi wannan XAMPP ɗin nan, misali zan yi double clicking ɗin shi, zai tasa mun shi. So da haka gashi ya gaya mana ya tashi control panel, amma yanzu ba abin da yake aiki. Idan muka duba, za mu ga modules, muna da modules gurin guda biyar a nan gurin. Muna da module na Apache, muna da module na MySQL, muna da module na FileZilla, muna da module na Mercury, muna da module na Tomcat. Ba su muke buƙata guda ukun nan na ƙasa ba. Abin da muke buƙata, wannan Apache server ɗin nan ita ce za ta taimaka mana in mun yi rubutu da PHP. Tunda a karatunmu za mu koyar da PHP, za mu koyar da Laravel ko Vanilla, to dole muna buƙatan server ta Apache. Kamar misali, mutumin da yake son zai yi MS Word document, dole yana buƙatar Microsoft Word processing. Mutumin da yake buƙatan yayi Excel yana buƙatar Microsoft Excel ko kuma calculator na Google da sauransu. Kamar misali, mutumin da yake son ya graphics ne a Corel Draw, dole yana buƙatar Corel Draw. Saboda haka wanda yake buƙatan yayi aiki na PHP yana buƙatan Apache server. Apache server kuma tana zuwa ne a cikin Linux operating system. Kai kuma kwamfuta ɗinka Windows ce, tunda kana buƙatar ka yi amfani da Windows, ba sai an sa ka je kasuwa ka siyo wata sabuwar kwamfuta ka goge ko ka goge kwamfuta ɗinka baka installing ɗin Linux. Baka buƙatar wannan, sai ka yi downloading ɗin XAMPP ka installing akan kwamfuta ɗinka. To yanzu wannan kwamfuta ta ce ta yi installing, a cikin abin ta installing akwai shi Apache ɗin. Shi ne za mu dinga zuba mai PHP file ɗinmu. A ina Apache take buƙatar ta ga PHP file ɗinka? Bayan ka shiga cikin wannan folder ɗin taka ta C, ta cikin XAMPP ɗin nan, to za a ga akwai wata folder mai suna htdocs. Wannan folder ɗin mai suna htdocs, duk aikinka a cikin shi zaka dinga zubawa. Duka aikinka da zaka yi da PHP a cikin wannan folder ɗin zaka saka. Za mu buɗe cikinta, za mu ga kawai abin da ya ce mana. Ya ce akwai dashboard, akwai image, akwai webzilla, akwai sai XAMPP a cikin shi. Mu koma, sannan mu koma cikin control panel ɗinmu, za mu ga akwai file da ya ce mana MySQL. Lallai muna buƙatan wannan MySQL ɗin nan domin za mu zo mu fara data driven website. Kar ku manta, daga cikin abubuwan project ɗin za mu yi project wanda zai dinga, misali, za mu yi blog, za mu yi personal profile, za mu yi project gurin guda 9 ko zuwa 12 a cikin wannan karatun da za mu yi. To a cikinsu dole muna buƙatar inda za mu dinga ajiye record da inda zai dinga zuƙo mana record. To a ina za ka ajiye? Kana buƙatan database. Wanda suke karatun computer operation sun san, sun koyi database na Access. Database na Access ba iri ɗaya ba ne database na MySQL wanda ake iya hosting ɗin shi a sama. Duk forms ɗinku da kuke cikewa, online forms, registration da kuke da duk wani abun da kuke yi online, ko menene shi, in dai zaka shigar da information ɗinka, kai login da sauransu, yana buƙatar database. To kai a nan karatun naka za ka yi amfani da MySQL ne a nan gurin.
So haka ya mutum zai tashi wannan server ɗin? Za ka tashi wannan server ɗin ne ta clicking ɗin wannan start ɗin nan. Sai ta duba ta gani lallai ta baka PIDs ports ɗinka, sannan ta baka ports ɗinka na wanda file ɗinka za ta dinga yi. Domin duk abin da za ka yi aiki a internet ko a browser, ko me za ka yi a internet ko browser, abin da zai yi shine yana buƙatar hanya da zai wuce. Wannan hanya ita ce port. Kun ga muna da HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Sai an ce maka protocol. Protocol shine hanyar da abu ke bi. In kana browser internet, kana amfani da HTTP ne ko HTTPS. In za ka yi uploading ɗin kaya, misali daga cikin kwamfuta ɗinka, misali wannan FileZilla ɗin nan, wannan FileZilla ɗin nan, Saboda haka muna buƙatan Saboda haka yanzu muna buƙatar MySQL, ita ma sai mu tashe ta. Server ɗinmu za mu tashe ta. Ita ma gashi ta ce tana son a bata dama ta yi motsi a cikin kwamfuta, sai mu ce eh, mun baki dama, saboda ta ji akwai internet a cikin kwamfuta ɗin, za ta yi wannan. Wannan shine magana game da installation ɗin XAMPP. Muna buƙatar wannan XAMPP ɗin a cikin kwamfutan nan saboda mu samu mu iya running ɗin PHP kuma mu iya running ɗin MySQL a kan shi. Saboda haka bari in stopping ɗin shi dan bana buƙatar shi yanzu. Zan yi stopping ɗin shi. Yana da rikici, yana da rikici sosai gurin kana cikin aiki da shi baka yi stopping ɗin shi ba, ka kashe kwamfuta ɗin naka, ka shutdown ɗinta, zai iya rikicewa. Idan muna cikin karatu muka sami irin wannan, duk za a nuna muku yadda za ka ga kai fixing ɗin shi ba tare da kayi losing ɗin kayan cikin shi ba. To the next installation ɗin da za mu yi, kamar yadda muka yi magana game da installation a cikin wannan folder ɗin, kowa za a bashi wannan folder ɗin. To sai wannan file ɗin da ake ce mai Laragon. Wannan Laragon ɗin nan, idan kuka duba za ku gan shi an sa mai laragon-wamp.exe. Wannan Laragon ɗin nan WAMP ne. Daman a cikin internet abu guda biyu ake da shi, akwai XAMPP, akwai WAMP. Wannan WAMP ɗin nan ɗaya yake da XAMPP, amma Laragon ɗin nan WAMP server ce da aka yi modifying ɗinta don ta iya ɗaukan kowane irin rikici na internet ɗin yau. Misali, a XAMPP MySQL ne kawai yake aiki a database. A Laragon Postgre yana yi, MySQL ɗin yana yi. Mafi yawan SQL, mafi yawan structured query languages da ake da su, database ɗinsu, wannan Laragon ɗin yana ɗauka. Sannan wannan Laragon ɗin nan, in ka install ɗin shi, shi ma zai sa maka Apache server ɗin. Zai sa maka Apache server. Sannan zai baka dama ma ka yi running ɗin waɗansu daga cikin scripts irin su na Python da sauransu. Zai baka dama. So da haka za mu installing ɗin shi. Ba mu da matsala, za mu installing ɗin shi. In mun ga dama mu yi aiki da XAMPP, in mun ga dama mu yi aiki kuma da Laragon. Wannan ya nuna mun haka ne, ya ce Laragon saboda waɗansu mutane ne suka yi shi, open source ne. Ba software ba ne, mutane ne suka taru suka yi wannan. Yara ne matasa da dattijai suka taru suka yi wannan domin a baka sauƙi gurin shirya shi. Za ku ga advantage ɗin shi. Za mu ce run anyway. Saboda haka baka da buƙatar ka installing ɗin XAMPP kuma ka install ɗin Laragon. Ko dai kai XAMPP ko kai Laragon. Saboda haka za mu ce yes. Gashi shi ma za ku ga yana da English, yana da English British, gashi yana da yaruka da yawa. Za ka iya installing ɗin shi da shi. Washa English ɗinmu, sai mu ce okay. Gashi yanzu ya ce zai mana installing ɗin shi a jikin C Laragon. Za ka iya installing ɗin shi a ko'ina, amma an fi son ka dinga installing ɗin irin waɗannan file ɗin a dandarin hard disk ɗinka. Shine misali kamar C ɗin. Kar ka canza shi ya koma my document, dan wani zai iya ganin folder bai sani bai deleting ɗinta. Yawwa, sai ka ce next. Yanzu ya ce yana buƙatar at least, yana buƙatar a ce kwamfuta ɗinka akwai 1.23 gig a kan ta space.
Da yake buƙatan ya numfashi. Sai mu je next. Gashi ya ce run Laravel when Windows start. Kai unchecking ɗin wannan. Me yasa zaka yi unchecking ɗin shi? Duk sanda ka kashe kwamfuta ɗinka ka kunna ta, shi ma Laravel ɗin zai tashi, shi ma wannan Laragon ɗin zai tashi. Kar ka ce mai haka. Sannan wannan app ɗin nan, your app will get HT, zai ga URL https/app.test, cewa duk file ɗin da kai installing, advantage ɗin wannan Laragon ɗin nan, zai dinga sa system ɗinka ya dinga jin shi kamar a sama yake. Wato zai yi creating ɗin real server amma virtual. Saboda haka in a XAMPP za ka kira file, sai ka sa mai localhost sannan ka faɗi sunan shi. Shi wannan ba haka ba ne. In misali kamar muna da aiki da muka sa mai suna, misali kamar profile page ko profile website, website ɗin muka sa mai profile, za mu rubuta https column slash www dot, ba fa internet, www dot misali profile.com, aikin da kake a ƙasa kawai sai tashi. To da ka wuce maganar local host yanzu. Shi yasa kake buƙatar ka ce auto virtual host, cewa baka dama kai hosting. Za ka ce za kana son ya baka shi .net, .biz, .com, .org, ko ma dot sunanki, misali dot sa'a ko dot me sunanka ba na sarautanka ba, Shatima, yawa, dot Shatima, ko ma ka sa dot mahaukaci in ba kana so. Sai mu ce next. To kaga ya ce zai ajiye mana shi Laragon a cikin C ɗinmu, zai kuma sa mana wannan app.test ɗin nan. Za mu zo mu gyara, mu ce ga abin da muke so, sai mu ce install, zai mana installing. Abin da yasa za mu wannan, za mu installing ɗin shi Laragon ɗin nan saboda advantage ɗin shi, amma aiki ɗaya yake yi da yanda shi wannan yake aiki, yanda shi XAMPP yake aiki. So ya gashi ya gama, ya ce run Laragon. Za mu ce eh, run ɗin saboda mu gan shi. Gashi ga yanda Laragon ya fara. Kun ga a nan gurin ya ce mana ya ga akwai Apache 2.46, sannan ya sa mana MySQL 8.43, ya sa mana Mailpit, wanda zai ba mu dama mu dinga in mun yi creating ɗin application da yake buƙatar email activation, za mu yi amfani da wannan dan ya dinga creating mail, kamar yadda wancan Tomcat yake iya creating ɗin ghost email. Misali akwai abu da aka ce kana son a tura email, to tunda kana ƙasa ne ba sama kake ba, sai ya tura maka ta wannan email ɗin, sai ka buɗe gani abu da kake son kai yayi ko bai yi ba. So gashi yanda the dev environment for enterprise suka ce wannan, kaga on license, sun ce muna amfani da wanda ba license ba ne, ba mu da matsala. Sannan akwai preferences, ba za mu yi wannan maganan ba. Za ka iya cewa start all, zai baka dama kai start. In kana son kai start na Apache ɗin ita kaɗai, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Yanzu gashi nan zai rona Apache ɗin. Kun ga shi ma yanzu yana magana a bashi dama, an bashi dama. So haka Apache ɗinmu tana aiki. Wannan Apache ɗin ta miki za ta ba mu dama mi running, mi starting ɗin web. In muka yi, kun gani Laragon ya tashi. Kun gani localhost kawai ya tashi. Kun ga Laragon ba ɗaya yake ba da wancan PHP ɗin da muka yi na wannan. Wannan Laragon ne. Zan zo in sake mana wani bayani a taƙaice. Sai kuma idan za mu tashi MySQL, ita ma za mu iya taɓa ta nan gurin, zai initializing ɗinta ya tashe ta gabaki ɗaya. Yana so ya duba ya ga port ɗin, shi ma port ɗin babu kowa. Eh, mun ƙyale shi, mai allowing ɗin shi. Gashi za mu iya clicking ɗin nan gurin mu ce ya tasan mana database ɗin namu. Gashi ya ce mana Laragon ɗinmu ya tashi, yana amfani da MySQL ɗinmu, yana amfani da Miriam database. Za ka iya buɗe nan gurin, kun ga ga servers nan iri-iri wanda wancan ba shi da shi. Yanzu nan Miriam yake da shi. Gashi kun gani ga Microsoft SQL Server, ga Postgre, wanda Ɗaya daga cikin manya-manyan sabobi da ake amfani da shi. Kun ga ga SQLite, wanda da duka sai dai kai installing ɗinsu daban-daban, amma a wannan Postgres ɗin nan zai baka dama duk website ɗin da aka yi da duk database ɗin da aka gwada site ɗinka, zaka iya gwadawa da shi. Ga shi, ga su nan. Kun ga Firebird nan a jikin shi, ga Firebird nan a jikin shi da sauransu. Za mu bar shi a haka. Ga shi username ɗinmu muna da root, password ba mu da shi, ga port ɗinmu ba mu da matsala, ga tunnel ɗinmu ita ma, ga advanced, ga SSL ɗinmu, ga statistic na information ɗin nan, created 6 months ago, last connected 6 months ago, successful connection, an ce guda ɗaya. So da haka za mu iya closing ɗin wannan. So wannan abin da muke buƙata kawai kenan. Sai kuma akwai abin da ake ce ma terminal. In muka buɗe, zai fito mana da that is command prompt ne, shi ake ce ma terminal. Gashi ya gaya mana cewa ya shiga cikin terminal, ya shiga cikin Laragon, ya shiga cikin wata folder ww. Bari mu ce me muna son ls. Ls, ku da yawa daga cikin ku da kuka wannan kusan yana cewa ya ba da list of abubuwan da yake ciki. Kun ga ya ce kawai abin da ya gani a cikin wannan folder din, ya ga file ne mai suna menene, ya ga file ne mai suna index.php. Za mu kulle terminal ɗinmu, ba mu buƙatan ta. Sai root. Root shine zai fito mana da inda folder ɗin mu take. Yanzu kun ga an ce an sa shi a cikin C, ko ba cikin C aka installing ba? To sai a cikin Laragon. To yanzu kun ga shi yanda yake, saɓanin yanda na XAMPP yake da karikice, shi ga yanda nashi yake. Ya wannan folder ɗin suke? Misali, wannan folder ɗin ta ww ita ce iri ɗaya ce da folder ɗin htdocs. In zaki aiki a Laravel, in zaki aiki a Laragon, to files ɗinki da muka ce in a XAMPP zaka ɗauka ka saka a cikin htdocs, to wannan a cikin nan zaka saka shi, zaka saka shi a cikin ww ne. Sai misali wannan user, wannan yana faɗan users ɗin za su iya controlling ɗin waɗannan files ɗin da sauransu. Sai abin da ya shafi bin inda application ɗin gaske, sai data inda MySQL ɗinka yake. A nan MySQL ɗinka yake, a nan MySQL ɗinka suke. Sai akwai etc, sai wanda sauransu. Saboda haka wannan shine yadda ake installation na shi wannan Laravel, Laragon da aikace-aikacen da yake iya yi. In kana so sai kai stopping ɗin wannan, ita ma wannan kai stopping ɗinta. So za mu shiga cikin wannan preferences ɗin nan inda nake so kenan mu zo. Kaga ya ce ma ga inda folder ɗinka yake, ga inda data ɗinka yake, sannan sai ya ce auto create virtual host. Ko me kai creating, in ka sa dot test zai zo, dot test zai zo. Misali, mu zo mu ce mu ba dot test muke so ba, muna son dot com. Ba dai site .com ake ba? Mu ce dot com, sai mu ce mu yi saving ɗin shi. Bari in sake duba an gani. Yawwa, ya riƙe. Mu saving ɗin shi. To yanzu bari in sake tashin sabon gabaki ɗaya. Na yi sabon gabaki ɗaya. Bari in shiga cikin folder ɗin XAMPP ɗina in ɗauko ɗan daga cikin aikace-aikace da nake da su. Sai na yi da gaske ma zan iya gano wani file ɗin da baya buƙatar database. Gaskiya duka suna buƙatar database stuff. Yawwa, wannan file ɗin baya buƙata. Bari in copy wannan file ɗin, yi right clicking in ce copy, in shigo cikin C ɗina, in shiga cikin Laragon. Ina yake? Gashi nan ko? A ina na ce za mu zuba file ɗin? Ww ko? Muna tare da ku kuwa? Yawwa, sai mu pasting. Gashi. To yanzu a ƙa'ida zan buɗe browser ita. Misali, zan buɗe browser ita, sai in sa localhost /staff, sai in kira sunan folder ɗin staff. Kun gani? Wallahi yana buƙatar MySQL, yana buƙatar database, yana buƙatar database. Okay, to bari Bari in creating ɗin simple PHP file da muke son ya bamu info. Bari ya buɗe mana da VS Code ɗin. Mu cire wannan layin kawai. Yawwa, gashi yayi running. Mun gani? Mun ga yayi running ko? To. Mu stopping ɗin shi. Mun yi stopping komai da komai. Rona. Yawwa, kun ga mun samu matsala ko? Mun samu matsala ko? Saboda server ɗin mu ta ba ta aiki. To yanzu bari mu sa https:/staff.com. Ah, internet ina na buɗe. Ya riga ya ɗauki na Laragon ɗin namu. Wani kashe shi ne. Bari mu canza mai ba .com, mu ce bari mu sa mai dot. Ya aka yanzu bai yi ba, ba komai, za mu yi debugging insha Allah. Amma dai wannan shine advantage ɗin yin amfani da shi Shi wannan ɗin, Laragon ɗin. So wannan shine ƙarshen bayani game da installations ɗin da za a yi. A ƙarshe za ku ga akwai wani file da ban yi ce za mu yi installing ɗin shi ba. Akwai file a ciki guda ɗaya da ba mu installing ɗin shi ba, shine wannan Android Studio ɗin nan. Shi kuma wannan Android Studio, shi kuma za mu yi installation ɗin shi ne daga lokacin da muka zo za mu fara yin Android development insha Allah. Yanzu time yayi, za mu je mu yi sallah, mun yi sallah sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah.